Barka da zuwa channel na Murta Jalingo. Sabbin zuwa channel ɗin su danna mana subscribe, kana su danna mana alamar kararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zaran mun ɗaura.
Bismillahirrahmanirrahim. Littafin ne na cancanta. Kashi na 7. Ni ina zan iya da wannan suna? Wai suna ne ma sai ka ce na aljanu, wai kani. Mairo ta fashe da dariya har da riƙe ciki. Mairo, tashi mana. Miƙewa ta yi tana zumbure zumbure. Ta ɗaura siririn mayafi akan red gown ɗin da ke jikinta ta fita. Har lokacin Tsalha na tsaye yana ta kaiwa da komowa. Shi ala dole gashi ɗan mai gari. Yana ganin ta ya washe jajayen hakoransa yana kallon ta. Barka da fitowa, tauraruwar 'yan mata. Ya ke fitila mai haskaka min zuciyata. Tun da ya fara magana Mairo ta ɗaura hannayenta a hanci tana ya matsa fuska. Ganin maganan nashi ba na karewa ba ne yasa ta dakatar da shi. Wai kai me ya kawo ka ƙofar gidan nan? Ƙara washe hakora ya gyara tsayuwa. Wallahi Mairo, tunda na ɗaura idanuna akan ki, na jikin kwanta min a rai. Ki bani dama na aure ki, zaki ji daɗi. Mahaifina shine mai garin garin nan. Zaki ci nama, kwai, ke duk abin da kike so zan ba. Katse shi ta ƙara tana toshe hanci. Tsalha kake ko? Kai ya gyada yana kallon ta. Waye sharabanka da wanka ne? Kallon kayan jikinsa ya so mai yana duban da kasa kasa. Ba ma wannan ba. Kana brush ma kuwa? Dagowa ya dube ta ya ce, "Brush? Me kuma buroshi?" Bata ankara ba ta hango wata haɗaɗɗiyar bakar mota ta faro su. Ko ba a faɗa ba ta san shin wane ne. Amin, bata ankara ba ta ga haɗaɗɗiyar bakar mota ta faro su. Ko ba a faɗa ba ta san Rayyan ne. Yana parking ya fito yana takunsa na kasaita. Ganin ya fito inda suke ya sa Mairo gyara tsayuwa tana kallon Tsalha. To babu komai sahibina, kar ka damu. Aini taka ce. Ka daina sa damuwa a ranka dan Allah kaji. Kallo ɗaya Rayyan ya musu ya shige cikin gida, zuciyarsa na soya. A tsakar gida ya samu Kanan da Adda suna soya funkaso. Adda ce ta soma ganin shi, ya miƙe da fara'a, ta miƙe da fara'a. La ya Rayyan, kai ne tafi da yamman nan? Ƙaƙaro murmushi yayi ya ce, wallahi ni ne, ya gida? Kanan ta taho da gudu za ta rungume shi, ya guje yana hararta. Ke baki san kin girma ba ne? Turo baki tayi tana gunguni. Haba bro, me yasa yanzu baka so na? A'a, ni ban ce bana son ki ba. Kin girma yanzu, bai kamata kina haka ba. Ya kalle ta tana daga masa gira. Kin gane? Kai ta gida ya maida duban shi ga Adda wacce ke tsaye tana kallon su cike da sha'awa. Babba ko nan? A'a, ya fita. Iya ce kuma ta dan zaga. Kai kawai ya daga mata ya wuce ɗakin iyan. Ya shiga ya zauna a kasa kan tabarma. Hada kai yayi da gwiwa, zuciyarsa na ci gaba da zafi. Dagowa ya idanuwansa cike da kwalla, ya sa hannu yana dukan kirjinsa a hankali, murya kamar mai shirin kuka ya ce, wai me ke faruwa da ni ne? Me yasa na kewarta? Na kasa haƙuri da rashin ganinta. Why my heart, why? Shiru yayi jin muryar iya tana ƙoƙarin shigowa ɗakin. Hawayen da ya gangaro mai ya sa hannu ya share da sauri. Daidai nan iyan ta shigo da fara'a. Baban gida ne kai ne tafe? Kirkiro murmushi yayi, ni ne iya. Sane da zuwa, ya tsofaffin naka? Suman kansa ya shafa tare da limshe ido. Duk suna lafiya lau, basu ma san na zo nan ba. Oh ikon Allah, yayan zamani ba kwa faɗa ma iyayenku idan za ku guri. Murmushi kawai yayi bai ce komai ba. Na san kana jin yunwa. Bari na gani ko malalatan yaran can sun gama tuyan. Tashi tayi ta fita ta bashi nan zaune yana tunani. A lissafin shi gobe Mairo za ta fara period. Sannan yadda take wahala yasa ya zo, don har a zuciyar shi baya son wahalanta. Tunane tunane ya soma har iyan ta dawo. Ko da Mairo ta shigo gidan ko kallonsa bata yi ba, ta yi wucewar ta ɗakin su. Ba ƙaramin sosarar Rayyan hakan yayi ba, musamman ma da ya tuna ganinta da yayi a waje ita da wani. A daddafe suka yi ta hira da iya har aka kira sallar magariba, sannan ya tashi ya fito ya nufi masallaci. Babba bai dawo gidan ba sai bayan isha'i. Mamaki yayi sosai da ya ga Rayyan sun baje nan a tsakar gida suna ta hira, sai a lokacin ya kira yake shaida masa Ammi yana Gombe. Hira sosai su Baffa suka yi, ganin dare yayi yasa suka tashi kowa ya nufi makwancinsa. Lallai kuwa tun asbahi ta soma jin maranta na tsugulgulanta, haka ta yi ta fama har gari ya waye. Abincin safen ma kasa ci ta yi. Adda ce ta soma lura da halin da take ciki, ta shaida ma iya. Kamun ka ce me duk ta fita hayyacinta.
Dama Rayyan ya san za a yi hakan, dan a shirye ya zo. Duk a ruɗe ya soma duba ta, drip ya fara sa mata, sannan ya haɗa allura. Nan fa suka yi ta artabu, da kyar ta yarda ya mata. Bayan nan bacci mai nauyi ya ɗauke ta. Sosai su Iya suka tausaya mata ganin halin da take ciki. Rayyan bai koma ba sai da ya tabbatar ta warke sarai, sannan ya koma cike da kewarta. Duk da a kwanakin in banda fitsara babu abin da take mai. Allah sarki, wannan kenan. Bayan shekaru 2.5, abubuwa da yawa sun faru, ciki har da dawowan Iya da Adda Kaduna bayan artabu da aka sha da Iyan har aka samu ta yarda. Suna zaune a fat daban a gidansu. Ami Baffa kuma na can Gombe, yayi aure yana zaune da matarsa. Mairo an daɗa wayewa yanzu, ba kauyanci, an zama cikakkiyar budurwa. Yanzu tana SS2, Kanan kuma tana 100 level a Kasu. A ɓangaren Mairo da Rayyan kuwa an ɗan samu sauyi, inda yanzu an rage rashin kunya, sai abin da ba a rasa ba. Soyayya ce mai ƙarfi ta shiga tsakanin Mairo da Raihan. Kullun suna manne a waya ko WhatsApp. Duka mutanen gidan babu wanda ya sani sai Kanan. Ita ma dan ko da yaushe ana wayan ne a gaban ta yasa ta ɗago su. Dubai International Airport. Jirgi ne yayi landing ƙarfe 11 da kwata na dare. Fasinja ne suka yi ta saukowa ɗaya bayan ɗaya. Abin hango yana saukowa, Amina bayansa, ita ma fuskar su cike da annuri. Wasu kyawawan 'yan mata ne suka biyo bayan Ami, sanye da blue gown mai zanen red, idanuwansu sanye da red butterfly glass. Sai da suka karasa sakowa sannan ya shaida su, sannan na shaida su. A hankali suka sako, suka so matakawa a tare suna rangaji. Kana ganin su kaga wayayyun 'yan mata masu ji da kansu. A hankali suka sako suna takawa a tare suna rangaji. Kana ganin su kaga wayayyun 'yan mata masu ji da kansu. Duk da zuwan Mairo na farko kenan Dubai, ko in ce fitanta Najeriya na farko kenan, san ba za ka gane ba saboda yanda take ta daddaga kai tana yanga, kai ka ce ta saba zuwa ƙasashe daban-daban. Raihan ne ya karaso wajen da dan gudu ya rungume Abi. "You are welcome, Dad." Kansa Abi ya shafa yana murmushi. "Congratulations, Allah ya sa ma karatunka albarka." "Amin," ya ce yana murmushi, ya karasa wajen Ammi, ita ma ya rungume ta. "I miss you, Mom. Ina Iya, Saudat da Buro? Ban gansu ba." "Su sai gobe flight ɗinsu zai iso, mun bar su a gida." "Congratulations, son." "Thank you, Mom," ya ce yana kallon Mairo yana murmushi. Kanan ta yi saurin karasowa wajen tana turo baki. "Haba Buro, mu ba za a mana sanne da zuwa ba?" Hararar ta ya juya ya riƙe hannun Ammi yana cewa, "Ammi, mu je ko?" Tafiya suka soma zuwa inda yayi parking din motarsa. Dan juyowa ya kalli Mairo tare da kyafta mata ido. Murmushi ta mai tare da rausayar da kai. Hada idan da suka yi hada idan dago idan da zai yi suka hada ido da Kanan, ta galla mai harara. Murmushi ya mata suka shiga mota. Yanzu ba su da gida a ƙasar saboda lokacin da za su koma Abi ya sayar da duk wani kadara nasa da ya mallaka. Don haka Raihan ya kama musu ɗakuna a hotel. Abi da Ammi ɗakin su ɗaya, sai Mairo da Kanan su ma ɗakin su daban. Abinci ya musu ordering, nan fa Mairo aka shiga kauyanci, dan ita ba ta taɓa ganin irin abincin ba. Dariya Kanan take ta mata, ita ko ta ɓata rai tare da miƙewa ta koma kan gado ta zauna. Wayanta ne ya so maruri, ganin mai kiran ya sa ta saki murmushi. Kanan ta galla mata harara. "Aikin kenan, ai na kusa faɗa ma Ammi." Ai ba shiri ta ajiye wayan ta sako kasa ta zauna kusa da Kanan din. "Haba sis, ya zaki min haka? Ni fa wallahi shine fa ya ce yana sona." Dariya Kanan ta yi ta kafe ta da ido. "Kaji yanda kike, ki ji yadda kike magana, sai ka ce ke ma ba kya san shi." Miƙewa tsaye tai tana babbaka tana babbata rai. "A'a, a'a, ni ba san sa nake ba." "Eh to, wannan wayan da kuke yi kuna hana ni bacci da pictures ɗin da kike tura mai na menene?" Mairo ta ja tsaki ta shige toilet ta bar ta nan. Bayan sun yi sallah sun huta, Rayyan ya ɗauka nan da Mairo suka fita yawo. Dama ita Kanan ba inda bata sani ba a Dubai. Su Mairo kuwa an kashe kwarkwatan ido. Wani gurin idan an je har ba ta so a bar wajen. Selfie kuwa an yi har da na fitar hankali. Su ko su Raihan dariya suka yi shi har da hawaye. Washe gari Rayyan ya iso shi da su Adda. Suna sauka a airport, kai tsaye Grand Hyatt Hotel suka nufa inda su Abi suke. Iya ana ta kalle kalle, idanuwan nan kamar za su faɗo saboda kallo. Kamun su isa hotel ɗin kuwa ta faɗi ya fi sau 10 saboda kallo. Ta Rayyan da Saudat na dariya har abin ya soma ba su haushi. Ɗaki daban aka ware ma Iya, Adda kuma ita ce ita da su Kanan.
Kwanan su 3 a ranan na huɗu aka yi graduation ɗin su Raihan, wanda dama abin da ya kawo su kenan. An yi taro lafiya, an tashi lafiya, kowa cike da murna. Washe gari Rayyan da Raihan suka shigo hotel ɗin, dan tare suke kwana a can gidan da Raihan ɗin yake. Ɗakin su Abi suka koma zuwa gaida su, sannan suka shiga ɗakin Iya. Anan suka samu 'yan matan a ɗakin suna ta hira. Rayyan ya ƙarasa ya zauna kusa da Iya, yana murmushin shakiyanci. Matata kenan, ya jiki? Dan na san wannan faduwan da kika yi ta yi da muka zo, dole jikinki yayi ciwo. Doka Iya ta kai mai, wallahi Rayyanu ka kiyaye ni, ban san tsiya. Yo to me idan na yi kallo? Ai ƙasar ce na gani kamar yanda ake mana kwatancen aljanna a makarantar allo lokacin muna yara. Dariya dukansu suka saka suna kallonta. Saudat ce ta ce, a'udhu billahi Iya, aljanna fa kika ce, ina zaki haɗa duniya da aljanna? Suka ƙarasa dariya. Ita ko ta haɗe rai ganin sai mata dariya suke. Kai kaniyar ku, dan iskanci sai ku saka na gaba ku yi ta min dariya. Raihan ya ce, to Allah ya baki haƙuri, mun daina. Ya maida dubansa ga Mairo wacce ta daura kanta a cinyar Iya tana latsa-latsa a wayanta. Idan Allah ki dan ban aran yarki minti 2. Rayyan ya juya ya kalle shi da mamaki. Au, sirrin naka kai da Saudat din ba za a iya yi a gaban mu ba sai an keɓe. Sumar kansa ya sosa ya dan dukar da kai ya ce, no, Maryam nake nufi. Gaban Rayyan ya faɗi, ya dago suka hada ido da Raihan. Murmushi Raihan ya mai tare da kyafta mai idanu. Cikin dakewa Rayyan ya ce, wani irin magana ne da ba za a yi shi ba sai an keɓe? Tunda ya soma magana Saudat take bin sa da wani irin kallo. Iya ta ce, ni fa Raihan ban gane wannan keɓe-keɓen naku ba. Idan san yar tawa kake, gara ka fito fili ka faɗa. Miƙewa yayi yana dariya ya bar ɗakin da sauri. Mairo kuwa kunya ce ta kama ta, ta ɓoye fuskarta a cinyar Iya tana dariya. Kaga ƴaƴan zamani, dan iskanci kuna son juna amma kuna munafurci. Zumbur Rayyan ya miƙe, idanuwan nan nashi sun yi ja, bai ko ganin gabansa yayi hanyar fita daga ɗakin. A'a Rayyanu, alkawarin nawa fa? Juyowa ya ɗanyi ba tare da ya kalle ta ba. Alkawarin me kuma Iya? Lalle ma ɗan nan. To na kai ni ganin gari mana. Juyowa yayi muryarsa na rawa ya ce, ku shirya duka ku fito, ina waje. Yana fita ya jiyo ihun su Mairo suna ta murna. Kasa ya sauka ya koma wajen motar Raihan. Shiga yayi ya daura kansa akan steering motar. Zuciyar shi ta soma bugawa da sauri sauri. Hannu ya sa ya riƙe kirjinsa har lokacin kansa ya na kasa. Yana nan a haka su Iya suka fito su duka har da Raihan. Bai ce musu komai ba suka shishshige. Raihan ya zauna a gaba ya tada motar suka shiga cikin gari. A mota ana ta hira amma Rayyan yayi shiru, hankalinsa san ba a jikinsa yake ba. Raihan ne ya taɓo shi a zabure kalle sa ta raunannin idanuwansa. Lafiya dai bro, tunanin me kake? Murmushi ya kirkiro tare da girgiza kai. Babu komai. Raihan shi ma bai kuma cewa komai din ba. Haka yayi ta kai su yawo wurare daban-daban. Iya ana ta kauyanci abinka da yar kauye. Ranan sun yawata sosai, sun yi sayayya da yawa, duk abin da suke Rayyan baya biye musu, yana can gefen zuciyarsa babu daɗi. A gurguje satin su 2 a ƙasar Dubai suka dawo gida Najeriya. Iya har da kukanta ita ba za ta dawo ba. Su Mairo sai dariya suke mata, ita ko ta haɗe fuska dan ba wasa take ba. Bayan dawowar su Rayyan ya koma shiru-shiru, ko dining baya zuwa. Idan Abi ya tambaye sa sai ya ce ba komai, kawai ayyuka ne suka yi mai yawa. Yau yana ɗakin sa yana duba wani abu a system ɗinsa. Raihan ya shigo da sallama, ɗagowa yayi ya amsa mai, sannan ya mai da kai. Wuri Raihan ya samu ya zauna yana ɗan sussunar da kai. Bro, Rayyan ya ce har lokacin idanuwansa na kan system. Eh, dama wani taimako nake nema please. Rayyan na jin haka ya ajiye system ɗin ya dawo ya ce, alfarmar me? Dama look, kai magana, bana son kwana-kwana. Dakewa yayi ya ce, bro, dama mun daɗe muna dating da Maryam, kuma ni gaskiya I want to marry her. Sai dai ina tsoron kada Abi ya ce a'a, because kaga bani da wani job. Tun da ya fara magana Rayyan ya kafe sa da idanu, ko kyaftawa baya yi. Jin yayi shiru bai ce komai ba yasa Rayyan cewa, bro, baka jina ne? Dakewa yayi ya ce, ina jinka. To me zan ce maka Rayyan? Haba bro, please ka bani shawara. Rayyan ya kawar da kai ya ce, ka je ka faɗa ma Iya, na san ita za ta san yadda za a yi, but for me ban sani ba. Yawwa bro, shi yasa nake son ka wallahi. Ya matso inda Rayyan ɗin ke zaune ya ce, Allah bro, ina son Maryam sosai. Ka san me?" Saurin katse sa Rayyan yayi da cewa, "No, ba sai ka faɗa ba, na sani." Dariya Rayyan yayi ya rungume shi. Yanda Rayyan ya bashi shawara haka yayi. Iya ya samu da zancen. Ta yi farin ciki sosai tare da sa albarka. Sannan ta mai alkawarin za ta sanar da iyayen nasa. Murna wajen Rayyan ba a magana. Har kyautan kuɗi yayi ma iyan tare da zuzzunduma mata addu'o'i, ita ko tana ta washe baki. Da Rayhan ya sanar da Mairo, ini ta yi cikin farin ciki. Saudat daga nan sai kallonta suke da mamaki. A ɓangaren Rayyan kuwa duniya ce ta yi mai zafi. Tunda Rayhan ya bar ɗakin ya rasa nutsuwarsa. Wani irin sarawa kansa yake, lokaci guda zuciyarsa na bugawa da sauri-sauri. Da kyar ya miƙe daga inda yake ya ƙarasa ya buɗe bedside drawer. Wani maganin bacci ya ciro ya balla ya ɗau ruwa a firij ɗin da ke cikin ya sha. Zogi sosai zuciyarsa ke mai, lokaci guda idanuwansa suka yi ja suka kankance. A hankali ya sulale ya zauna a ɗakin yana riƙe da ƙirjinsa. Tari ya soma baka kautawa. Ya daɗe a haka yana hawaye, sannan ya dawo normal. Ya miƙe yana ganin jiri ya fito daga ɗakin ya dawo falo ya zauna. Yana zama Nawab ya shigo falon da sallama yana murmushi. Ba tare da ya kalle sa ba ya amsa sallama. "Yanzu daga side ɗin iya nake, take faɗa min abin da ya bani kunya. Wai kani zai rigawa aure." Gaban Rayyan ya ƙara faɗuwa, idanuwansa cike da hawaye har lokacin kansa a kasa. Haka ne, ni ma na ji. Nawaf ya kura mai idanu cike da mamaki. "Rayyan? What is wrong? Akwai abubuwa da suke damunka, ka kika faɗa min. Kar ka manta baka da wani amini kuma aboki da ya wuce ni." "Babu komai Nawaf," cewar Rayyan har lokacin kansa a ƙasa. Nawaf ya taso ya dawo gabansa ya tsugunna tare da ɗaga kansa. Fuskarsa ya ga yayi ja sosai da idanuwansa, sai ɗan jini da ke gefen bakin shi. "Subhanallahi, wannan jinin fa da ke bakinka." Wajen Rayyan ya shafa yana duba hannunsa. "I don't know. Wani irin magana kake haka Rayyan? Me yasa kake ɓoye min abubuwa da suka shafe ka? Ko ban kai na riƙe sirrinka ba ne?" A fusace Rayyan ya ce, "Sau nawa zan faɗa ma I'm fine, I'm fine. Ni ba abin da ke damuna." Ya miƙe tare da juya baya. "Please leave me." "Rayyan, ni kake kora dan kawai na tambaye ka abin da ke damunka? Just leave me, Nawaf." Ba musu Nawaf ya miƙe tare da zare hannayensa a aljihu. "Shikenan Rayyan, zan tafi. Fata na Allah ya yi ma abin da ke damunka." Yana gama magana ya bar falon shi ma a fusace. A harabar gidan ya haɗu da 'yan matan gidan su huɗu za su Islamiya. Ƙuryama Saudat yana ta kallanta. Kanan ce ta soma lura. Ta zunguri Mairo. Tana nuna mata. Dariya Mairo ta yi. La a lalle love. Wannan kallo yanda ta faɗa da ƙarfi ya sa Nawaf ya juyo ya kalle ta. Murmushi yayi ya tada motar sai bar gidan. Bayan kwana 2 da faruwar haka, iya ta samu Abi da Ammi da maganan sosai. Abi ya ji daɗi. Amiko ta haɗe rai ta ce, "A'a gaskiya iya, Rayhan ɗin guda nawa yake? Har yanzu fa Rayhan bai yi hankali ba, haka kawai ya je yayi ta cutar min da ya." Tunda ta fara iya ta saki baki tana kallanta. "Yo to ai yanzu namiji in dai ya riƙe salula ya balaga. Shi da kike gani bai girma ba. Ki aura mai ita ki gani, sati 3 kiya ji tana amaye amaye." Sosai maganan ya ba su Ammi kunya. Ita ko ta haɗe rai ta ci gaba da cewa, "A ba ma jikokina abin da suke so. Ƴaƴan yanzu ba su fi na da iya soyayya ba." Kan Abba a kasa ya ce, "Haka ne iya, dama kuma ina so na faɗa muku na samu wani ofis na aiki a wani kamfani kuma na sa sunan Raihan ɗin, sai dai a Abuja ne." Iya da Ammi sun yi murna sosai. Kaga shikenan faɗuwa ta zo daidai da zama. Yaro yayi aure yana da aikinsa, cewar iya. "Gaskiya iya, sai an fara tambayan Maryam ɗin aji idan tana son shi shikenan. Ai ko ba ta son shi sai an yi. Haka za mu zuba mata idanu mai ta kallanta ne?" Abi ya ce, "Shikenan, an jima sai a kira ta a gaban mu aje." Haka kuwa aka yi, da daddare suka kira ta a ɗakin iya. Abi ne ya tambaye ta, ta dukar da kai kasa tana murmushi. Iya ta yi saurin cewa, "Ai shikenan kuma. Amsar kenan, tashi ki tafi." Da sauri ta miƙe ta fita tana ci gaba da murmushi. A harabar gidan ta haɗu da Rayyan yana ƙoƙarin shiga side ɗinsa. Bin shi da kallo ta yi, duk ya rame kamar ba shi ba. Da ɗan sassarfa ta ƙarasa wajen, lokacin har ya buɗe ƙofar side ɗin. Murya can kasa ta ce, "Ya Rayyan?" Ba tare da ya kalle ta ba ya amsa, dan dama ya ganta Saurin wucewa yayi dan yana so ya saba ma kansa rashin ganinta, ko zai cire ta a ransa. Kuma dama saboda ita ya daina zuwa dining, ya ma daina shiga side din sosai. Ya Rayyan, na lura yanzu idan ka gani sai kai saurin wucewa. Ko na ma laifi ne? Har lokacin bai juyo ya kalle ta ba ya ce, "Baki mun komai ba. Yayi, baka da lafiya ne? Me kika gani? Naga kara mene?" A'a, lafiya na lau. But yaya, please, Pretty, bana son surutu. Saboda yanzu na dawo daga gurin aiki. Bai jira mai zata ce ba ya shige. Ya rufo kofan. Mamaki bayyane akan fuskar Mairo. Sake maimaita sunan da ya kira ta da shi tayi. Pretty. Allah sarki, wannan kenan. Duka duka a nan zan dakata. Sai mu haɗa a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin. Mu huta lafiya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Littafin ne na cancanta. Kashi na 7. Ni ina zan iya da wannan suna? Wai suna ne ma sai ka ce na aljanu, wai Kani. Mairo ta fashe da dariya har da riƙe ciki. Mairo, tashi mana. Miƙewa ta yi tana zumbure zumbure. Ta ɗaura siririn mayafi akan red gown ɗin da ke jikinta ta fita. Har lokacin Tsalha na tsaye yana ta kaiwa da komowa. Shi ala dole gashi dan mai gari. Yana ganin ta ya washe jajayen hakoransa yana kallon ta. Barka da fitowa, tauraruwar 'yan mata. Ya ke fitila mai haskaka min zuciyata. Tun da ya fara magana Mairo ta ɗaura hannayenta a hanci tana ya matsa fuska. Ganin maganan nashi ba na karewa ba ne yasa ta dakatar da shi. Wai kai, me ya kawo ka ƙofar gidan nan? Ƙara washe hakora ya gyara tsayuwa. Wallahi Mairo, tunda na daura idanuna akan ki, na jikin kwanta min a rai. Ki bani dama na aure ki, zaki ji daɗi. Mahaifina shine mai garin garin nan. Zaki ci nama, kwai, ke duk abin da kike so zan ba. Katse shi ta ƙara tana toshe hanci. Tsalha kake ko? Kai ya gyada yana kallon ta. Waye sharabanka da wanka ne? Kallon kayan jikinsa ya so mai yana duban da kasa kasa. Ba ma wannan ba. Kana brush ma kuwa? Dagowa ya dube ta ya ce, "Brush? Me kuma buroshi?" Bata ankara ba ta hango wata haɗaɗɗiyar bakar mota ta faro su. Ko ba a faɗa ba ta san shin wane ne. Amin, bata ankara ba ta ga haɗaɗɗiyar bakar mota ta faro su. Ko ba a faɗa ba ta san Rayyan ne. Yana parking ya fito yana takunsa na kasaita. Ganin ya fito inda suke ya sa Mairo gyara tsayuwa tana kallon Tsalha. To babu komai sahibina, kar ka damu. Ai ni taka ce. Ka daina sa damuwa a ranka dan Allah, kaji. Kallo ɗaya Rayyan ya musu ya shige cikin gida, zuciyarsa na soya. A tsakar.